Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barka da wannan lokaci, Sidarians, Pioneers, Kryptonians. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu, Allah ya sa mu dace. Ya Allah, dukkanin buƙatun mu ka sani, ya Allah ka amsa mana. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin. Ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, a jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, yau ina tafa da voice ina mai taken masauyi, sauyin yanayi ko? Ina ba ɗaukacin ‘yan uwana Pioneers Sidarians haƙuri, kamar yadda kuka sani an saba jina kwana biyu, to jiki da jini. Wallahi na ɗan yi fama da ciwon ciki ne mai tsanani. So kwana biyu sai da na take medication. At the end of the day ma dai aka yi revealing min ulcer ne, ni ban ma san ina da ita ba. To amma dai gaskiya alhamdulillah, masha Allah, na samu lafiya. Ina roƙon Allah ta'ala ya ƙare mu da ita. ‘Yan uwana Pioneers da Sidarians suna ta turo min saƙo privately akan issues ɗin abubuwan da suka ga ya sauya ta gefen abubuwan da suke gudana. Ba wani abu bane illa tattalin arzikin duniya yana ta tangal-tangal. To Malam Abubakar Sadiq, har yanzu baka ce komai ba, sai dai dariya. Sai na ce mentocinmu masu albarka sun yi bayani. Amma yanayin abin shi ya kamata mu kalla ta inda za mu ƙara gyatta zamanmu. Abu na farko, mutane suna tambaya cewa Donald Trump ya yi hauka. Kawai ya zo ya ƙaƙaba mu America wannan jidalin ko masifan ko wani abu makamancin haka. Yeah, it's very unfortunate gaskiya. Saboda abin ya zama ma mutane so strange, irin kalmar strange, abin da ya kasance baƙo wanda they have never expected irin wannan abin. So it's new to the system to them. Ya zama musu wani sabo abin da yanayin da suke kallon yanayin juyin masauyin tattalin arziki. Kuma abin da nake so ‘yan uwana su fahimta, a ƙasashen fararen fata nan ba irin ƙasashenmu ba ne na Afirka, wanda za ka iya samun shugaban ƙasa bai da blueprint na administrative infrastructural development ɗin shi da yake da buƙata yake so ya aiwatar. Mafi yawanci za ka ga kawai suna hawa mulkin ne by luck. So har su tafi ba su da focus, ba su da determination, sannan they are not feel fully connected to what menene ya kawo su kan karagar mulkin. So ya sha bamban da waɗancan fararen fatan. Presentations kala-kala za ka yi ta yi. Za a taɓa ka akan gefen yanayin rayuwar mutane, za a taɓa ka akan gefen tattalin arziki, za a taɓa ka akan gefen ayyuka, za a taɓa ka akan gefen security, za a taɓe ka akan gefen infrastructural development, za a taɓa ka akan gefen agriculture, different departments. Wallahi sai ka yi presenting a kai. So sun tabbatar da me Donald Trump zai zo. Kuma ka gane akwai wasu mutane wanda they are under behind the scene, wanda su ne suke ɗaukan ragamar tafiyar shugabanci a America. So, na taɓa faɗa muku wata kalma wanda ake cewa in dai mugu ya cika cif, to sai ya yi ma kansa mugunta. So what happened? Dole mutanen da suke ƙasan America za su fi shan wahala, masu kuɗinsu ma. Me ya faru da Elon Musk? In nothing less than 48 hours ya rasa almost 130 billion US dollar. In ka haɗa kuɗin Dangote sau bakwai, a minti 44, kwana biyu kawai Elon Musk ya rasa wannan kuɗin, har sai da ya fito ya yi magana. Mark Zuckerberg yana rasa irin kamar let's say 20 something billion dollars. Wanda ya ci kuɗi a top ranking su ɗin, Warren Buffett ne kawai ya ɗan samu riban almost 12 point something percent na ribar da ya samu shi kaɗai a cikinsu. So me kake kallo? Masauyi. Me yasa America ta zo ce wannan abin iya bai kai wata ba fa? Amma ka duba yanayin yadda duniya ta shiga taraddadi. Ta zo ta auna sikelin nauyin ƙarfinta ne a harkan kasuwanci a duniya, ba komai ba ne wallahi. Kuma waɗannan abarbaɗan da waɗannan maganganun mentoci masu albarka bila adadin sun faɗa shekaru, amma mutanen mu fail to understand. Yanzu da wannan abin ya faru, Da ni da kai, wane ilimi muka ƙaru da shi? In dama dan cewa muna wannan space ɗin ne saboda mu ƙaru da ilimi, mu ƙaru da nema, mu ƙaru da, wane ilimi ne ka ƙaru da shi? Tambayan farko kenan. A matsayin mu na ɗaliban ilimi, shin mai muka ƙaru da shi? Mentor wane ya yi bayani, me ka ƙaru da shi? Oga wane ya yi bayani, me ka ƙaru da shi? Wane ya yi bayani, me ka ƙaru da shi? Wane ya yi bayani, what do you learn from that? From all those comments? So let me tell you to the fact and sincere speaking in life. When anything happen in a kind of a critical situation, there must be a lesson behind it. Dukkan wani abu da yake faruwa a cikin yanayin ni'yasu ko, to akwai wani darasi a ciki. Wannan darasin nake tunani da ni da ku da su da du da duka, me muka ɗauka, me muka fahimta, me muka sa a kan tebur. Masauyi ne. Ni da kai ya kamata a ce yanzu sai mu ƙara natsuwa, sai mu natsu tsab, sai mu kalla. Already America ta riga ta ɗaga wani guba da zai zo ma mutane. Gubar shine duk duniya, duk inda aka yi aka girgiza irin wannan trillions of dollars ɗin, sai an shiga taraddadi na kuɗi wanda zai ɗauki recession. Kalma ta farko, Elon Musk ya yi asaran almost 130 billion US dollars. Ya kake tunanin kamfanin shi zai zama? Maybe akwai project ɗin da zai yi, wannan project ɗin ya tsaya. Maybe akwai wani development da ya samu ya tsaya. Maybe akwai wani abu ya tsaya. So kuma waɗanda suke cin ƙarƙashin da waɗanda suke ci a ƙarƙashin kamfanin, 'ya'yansu, matansu, danginsu, what do you think is going to happen to them? Recessions. So haka duka kamfani. Za a zo magaryar tikewar da mutane za su fahimci cewa ga kayan kuma babu abin siya. Saboda mafi yawancinsu kuɗin ya samu naƙasu a rushewa da rugujewar tafiya ta sauya akalan kuɗi a duniya. So menene yake fara duk duniya? Ba wani abu da yake tsayar da arziki illa juyin kasuwanci. So sai ya kasance an girgiza gefen ƙarfin turakun tattalin arzikin. Me kake expecting? Abinda kawai America ta yi importing tariff, amma ka kalli yadda aka ɗimauce. Kai da kake da kuɗi ka siya coins, kana jiran bull run, kana iya buɗe wallet ɗinka? Wannan ƙarfin enforcement of the economic standardizations ɗin ne ya zo ya taɓa mutane. So me take nuna ma duniya? Tana nuna ma duniya cewa har yanzu ta yi manipulating ɗin mutane akan harkan kasuwanci, saboda ita ce take jin ragamar tafiyar World Trade Center. Anything tradable na duniya zaka ga America ita ce a forefront ɗin wannan abin. Me yasa ta tafi wannan gaɓar? Saboda ba wata ƙasa a duniya da take so ta yi irin abin da America take so ta yi ba ta karɓi ragaman tattalin arziki ta riƙe shi a hannunta ba. Shi yasa in ka duba za ka ga cewa mafi yawancin abubuwan da suke gudana na gefen gross domestic product ɗin America za ka ga ya fi na sauran ƙasashe girma. Shin me ya janyo haka? Ka riƙe nan. Sannan menene ya sa China ta nuna ko gezau? Nan ma ka riƙe. Sannan menene ya janyo bayan Donald Trump ya yi imposing wannan tariff ɗin, ƙasashe sama da 100 suka rubuta takarda to White House cewa suna son su zauna su negotiating on a business issue on tariff tsakanin shi da su? Ka riƙe wannan. Menene ya janyo ƙasar Vietnam tun farar safiya ta yi sauri ta ce ma Donald Trump ya yi haƙuri su zauna su negotiating, aka ce ita amma ɗaga mata ƙafa? Ka riƙe wannan. Saboda mene? Duk abubuwan nan guda uku da na so nake cewa ka riƙe, zan yi maka bayani a kansu. Bayani na farko, China ta tabbatar da cewa ita ma ta tsaya da turakun ƙafanta ta inda za ta yi mu'amalantan kuɗi kowane iri ko ya yake a duniya. Sannan na biyu, ta tabbatar da cewa ita ce kaɗai ƙasar da take bin America a gross domestic product da take da 19 trillion US dollar. Sannan ita ma America tana affiliating business da China. Sai ya ce har in China ba za su miƙa wuya ba, to ya ƙara musu tariff ɗin. Sun miƙa? Ba su miƙa wuya ba. Amma sauran ƙasashen da suka miƙa wuya fa, har yanzu America ta hau kansu, ta zauna, ta nuna cewa ta fi ƙarfinsu saboda za ta girgiza tattalin arzikinsu. Kai ne kake tunanin cewa ƙasarka tana da gross domestic product na 4 trillion US dollar, kamar Germany, Kamar Japan, suna nan ƙasashen da yawa, duka ba su wuce wannan adadin gross domestic product ɗin ba. Amma kana ganin ana wiping trillions of dollars a kasuwar da yake duniya kuma. So ina zai koma yana affecting waɗannan ƙasashen da ya kasance yanzu suke tasowa? So ba za su iya yin wannan yaƙin na tattalin arziki ba. Shi yasa China ta riƙe wuta, ita za ta iya. To amma ka san inda ake buga game ɗin? Dukansu za su je su dawo ne, za su tsaya ne su yi negotiating a teburin sulhu. Saboda ba wata ƙasa da take nema a ce ba ta iya yin kasuwanci ta daɗi saboda al'ummanta. Saboda gudan fitina in ya faɗo mata, saboda iya bakin ƙoƙarinta ta riƙe mutuncinta. Shine wannan ƙa'idar. In ka zo ka duba yanayin abin, kai ka sani, ni na sani, duka mun sani akwai wani interest da yake tafiya akan gundarin tafiyar harkan taɓa tattalin arziki a duniya. Amma a rigidonka da nawa ba zai sa mu ga abin da yake shirin faruwa ba. Har in dama don cewa ba mu tsaya firmly mun yi positioning kanmu ba. Yanzu wanda baya cikin crypto zaka ji yana cewa, ko baya irin cikin stock exchange, bai mu'amala da irin kasuwar duniya ta harkan online, zai ce su za su kashe kansu da Allah. Sun daɗe ma ba su yi ba, sun daɗe ba su kashe kansu ba. Duk 'yan iska ne, zaka ji yana faɗan irin wannan magana. To amma kai da kake cikin kasa dukiyarka ka sai kwaya-kwayai, ko ka tafi forex trading, ko ka je ka sai wani shares a wasu kamfani, ko Nasdaq ko Tesla ko Exxon Mobil, ko ga su nan kamfanoni irin su Meta, ga su nan da yawa, ka je ka siya shares, tattalin arzikin da aka girgiza ya taɓa ka? Ya taɓa ka, saboda ya sa ka dole ka haƙura, ba za ka iya cire kuɗin a wannan yanayin da kasuwa ta yi kasko ba. Dole ne ka jira kuɗin ya reviving. To za ka so a ci gaba? Ba za ka so ba. Me ya kamata kai? Sai kai positioning kanka. A wannan ɗakin ne ya kamata in faɗi wata kalma guda biyu. Duk lokacin da ka zo kake gina al'umma, ko waye, ko mentor, ko kaza ko kaza, har in baka iya gina musu the most risk part of it ba, ka gane? So don't allow them to know the sweetest part of it because they cannot be able to endure. In dai baka gaya musu hatsarin da yake ciki ba, to kar ka koya musu jin daɗin, saboda ba za su iya jurewa ba. Gabaki ɗaya abin da ya shigo mu, mafi yawancin mu cikin space ɗin nan, daɗin ne ya kawo mu. Ba ma sanin wahalar, sai yanzu ne muka fahimci wahalar sosai. Me ya kamata mu koya? Sai mu tarbiyyan haƙuri. Ba wata al'umma da ba ta da haƙuri za ta iya ci gaba, babu ita. Ba wata alƙarya da ba ta iya innovating with an integrational idea da za su yi creation of the ecosystem within their environment and to believe wannan arzikin zai retaining a wajensu, babu wannan al'umma. And up to date, up to time, they are going to remain as slaves. Za su ta zama a matsayin menene? Bayi. By mene? By work, by nature, everything. Saboda opportunity makes a thief. If you are given an opportunity, is a privilege to you to understand the life, how it goes. Daga zaran da ka samu dama, wani albarka ne yake tsinkayar ka wanda zaka fara fahimtar ka matsa rayuwa zuwa gaba. Amma me yasa mutanenmu muke kallon yau ɗin mu, ba ma kallon goben mu? So without the dream to become a reality, you are going to be a dreamer failure. Dukkanmu we have a dream. Why can't we allow that dream to be successful? In muka ƙi, me zai dawo? Mafarkinmu na ƙarya ne, za mu zo mu kasance mafarkin is worthless to us. So amma in muka bi fa, we are going to be in the forefront of that promised land da za mu succeeded. So mun yarda da haka? Yardan da za mu yi da haka, sai mun gina tafiyarmu da haƙuri, sai mun gina tafiyarmu da neman, ba wai mu zo mu haƙa mu je mu kai shi mu rabu da shi in a low level of value ba. Sai dai mu ma mu yarda mu haƙura, mu building kanmu with a united forces da za mu iya zama mu ma zakaran gwajin dafi. Saboda kun san menene? Ana masauyi, ana sauya akalan tattalin arziki, amma an yi gwaji. Sai ya ce to ya tsaya daga nan, yanzu zai ɗauke su ya kai su wata 3 nan gaba. Ka san me wata 3 nan gaban zai zo maka? Shin kana tunanin za a iya haƙuri? Shine ya ɗauki kalmar economic me conflict tuntuna a baya aka faɗa. Yau me yasa za ka fahimci cewa BRICS Nation take ta ƙoƙari Ta janye daga wannan trade ɗin da America take yi. Amma mafi yawancin ƙasashen Larabawa ɗiban kuɗinsu suke yi ɗungurungum ma su je su saka hannun jari a America. Iran, Dubai ta sa, Qatar ta sa, Saudiya ta sa kuɗinsu a ina? A America. Dukansu in ka duba, me suke manufacturing? Ba abin da suke manufacturing. So economically, in ka duba za ka ga most of the countries ɗin da kake ganin su sun kai, they are already slave a ƙarƙashin America. Through me? Through economic. Sun kasance bayi ne a ƙarƙashin America ta gefen tattalin arziki. But amma ana nema a baka damar da za ka ‘yanta kanka. Shi yasa China ta yi ƙoƙari ta shifting, ta yi creating a chain da zai kasance musu is a blockchain da za su yi amfani da shi under payment system, da za su tsallake gefen SWIFT su koma gefen mene? Cryptocurrency on payment, da zai ɗauki kalmar da suke kiran kuɗin can yen plus hryvnia equals to me people's currency. Sai suka ɗauki wata kalma, sai suka ce a'a, People's Bank ne. Sai aka yi gwaji da Dubai, in nothing less than a second ya tafi. Sai aka gwada da other cryptos, da aka gwada da other projects ɗin da za su yi a ƙasar, kuma with me low fee transactions. Dan uwa, ni da kai mu yi makan mu adalci. Me ake ƙoƙari a nunar maka? Ana ƙoƙari a nuna maka ne ana barin wancan gefen na old system of money payment a tafi wani new method of system payment. Shin ni da kai duka mun shirya zuwa can gurin? To, America ta yi gwaji kuma ta girgiza, kuma wallahi ba wanda bai yi ƙara ba. Sai da aka tura nuna ƙasashe sama da guda 100, kusan 100. As of shekaran jiya ƙasashe kusan 100 na gani. Shekaran jiya wancan 70 suna pleading that they are going to negotiate issue da America. Yanzu da ya ce ya ɗan ɗage tariff ɗin, ya kaga kasuwan ta dawo ɗazu da safe, ɗazu da yamma ta koma inda take, amma ɗazu da safe ta dawo har Bitcoin ya koma almost 80 something. So is a move of strategic moment. Bari in baka wani ethics. In kana trading ko akwai coins ɗin da ka siya, ba wanda ka ajiye shi maybe bull run ba, ka ɗan siye shi ne for a profit, for a low time profit earning. Sai ka waiga kana bincike, sai ka ga ai an yi wiping ɗin kuɗi a stock exchange. In ka ga riba, in ka ga faɗuwar ba ta da yawa, ba ta wuce irin dala 10 ko 5 ba, yi gudu ka je ka cire, saboda sai ya shafi gefen cryptocurrency. In dai forex, in dai stock exchange ya yi wiping, to ka koma sai ka ga in nothing less than an awoyi za ka ga ya taɓa kasuwar mene? Cryptocurrency. China ta yi ƙoƙari ta tsaya ne tsayin daka in order to ta nuna ita ma ta kai, saboda tana kallon gross domestic mene product ɗinta na GDP, wanda ya ɗauki almost 19 trillion US dollars. A wannan 2025 ɗin ne fa wannan record ɗin ya fita. So ‘yan uwana Sidarians pioneers, economic conflict ɗin nan da ake bugawa, bayan da zai a ce mutane ba su ji jiki ba, babu. Da fara wannan economic conflict ɗin, ƙasar China ta yi demanding, European Union ta yi demanding da ƙasar China cewa za su zo su yi negotiating on tariff plan ta inda za su dinga amfani da electric vehicle ɗinsu na China. Amma in ka kalla jiya, su suka gaya musu cewa ba zai yiwu su bar China su fito da electric vehicle ɗin ba, saboda su motocin da ake ginawa a yankunan su ya za su yi da shi? Za a janyo durƙushewan wasu kamfanoni. To ɗan uwa, yanzu me ka fahimta? You understand? Ina bubbuɗe maka ne for you to see it and understand something. Shine na ce, shin wane darasi muka ɗauka da wannan abin ya faru? Don girman Allah, wane darasi muka ɗauka? Saboda ka gane issue irin wannan na wannan economic situations ɗin nan ya faru a 1987, wanda mafi yawanci sai da American Bank suka yi ƙoƙari suka ɗauki mataki a gaggauce saboda kada duniya ta faɗa cikin wani matsalar tattalin arziki. But from that batch ne suka yi switching to new mode way da suka yi wannan abin. An yi shi ne intentionally saboda a samu wata damar da za a saka wani abu. Yanzu wata dama America ta samu da za ta saka wasu abubuwa with a manipulated idea. So mutane ne waɗanda suke reading before su aikatar da abu.
So amma duk abin da suke kai, Allah ya fi su, Allah ya fi su. Ba wani abu da yake tafiya akan harkan kuɗi wanda tibiran ɗin shi ba Yahudanci ba ne. Yana ɗaya daga cikin irin waɗannan strategical movement ɗin da Magaryar Alkhairi ta fitar saboda ai complying da addini in order kada a cutar da wanda shi bai ji ba bai gani ba. But among with all this project ɗin, ya kake ganin mu saurinmu da ba project ɗin ba ne kawai su saka su saka su sa mana liquidity mu cire? Bayan su suna kallon red danger da yake kansu, red danger da yake tunkaro su, kuma wannan abin ba wai tsayawa zai yi ba har sai sun yarda sun yi fixing waɗannan sabon guraben na masauyi na sauya tattalin arzikin duniya in order, saboda still tana so ta yaƙi mutane ba da makami ba, ta ruguza al'umma ne. Saboda duk mutumin da ka taɓa mishi tattalin arziki ka kashe shi. To balle a ce ƙasa, balle a ce local government, balle a ce state, balle a ce nation, kai a dawo individually ire-irenmu. Mafi yawancin mutanen da suke harkan trading na yau da kullum su samu ɗan kuɗin da za su yi cefane, ka gaya min kwana nawa ba a yi ba. Waɗanda suke ɗan samun signal su raba mu bayan Allah, DEX trading ne, spot trading ne, a'a gefen forex trading ne, ka gaya mun kwana nawa ba a yi ba. Saboda mene? The market, it's somehow bad. Ka je ka buga fundamental analysis ɗin ka fail, technical analysis ɗin ka fail, ka gane? So me ya kamata ka yi? Sai kai resisting. In kai resisting, sai ka koma sai ka kalli kasuwar, sai ka natsu, sai ka ɗauki wasu darussa a ciki. Abin da ya faru a 1987 kenan. Ƙasar Hong Kong ita ce wacce ta samu kaso mafi girma na wannan gurɓacewan tafiyar, wanda in nothing less than some minutes or day sai gashi tana ɗaukan 22.18% na tafiyar tattalin arziki wanda ya liquidating. Ita ce the most highest country da ta keeping on the record ɗin. Yanzu da abin ya faru, me ya ƙara faruwa? Same ƙasar ce ta ɗauki 13% na wannan liquidating, minus 13%. A 1987 ƙasar Hong Kong ta ɗauki minus 22%, yanzu ta ƙara ɗaukan minus 19%. Saboda mene? Cakunsu. Amma ga baki ɗaya a list ɗin da aka yi a America ban ga an sa mata minus kaza percent ba. Saboda a iya wannan abin in ka ji kuɗin da Donald Trump ya tara, wallahi sai ka fita da gudu. Wallahi sai ka fita da gudu. Go and check it into record. So ba wai suna yin abin da kai ba ne. Suna ƙoƙari ne su keeping ɗin America on wannan position ɗin to remain the what? The superpower of the world. Through me? Yanzu sai suka koma kuma through ƙarfin tattalin arziki. Saboda wannan yaƙin ya fi yaƙin bindiga da makami. Wancan za ka bar duniyan ne, a wannan kana raye ne za a kashe ka. Duk kuɗinka ka yanzu a ce misali, ba fata ake ba, wa iyazu billah, a ce a cikin 'yan kasuwan da suke Najeriya ne suka samu wannan taɓawa na 130 billion iya na Elon Musk kawai. Mutum nawa za su yi? Ina kamfanonin za su tafi? Bashin da ake bin su, ya za su iya biya? Project ɗin da suka ɗauka, ya za su iya gudanarwa? An mai da su a baya, an kashe al'umma sun fi mutum miliyan 10, wanda da yawan wasu za ga sun koma ko acaɓa. Kamfanonin mu aka taɓa na arewa, lokacin acaɓa suka fito da ladies, aka dawo Vespa, aka zo. Ka gane irin waɗannan abubuwa. So duk ƙasar da ya kasance ba ta da ƙarfin mu'amala na kasuwanci, za ka sami wannan ƙasar is one of the poorest country a duniya. Kuma their currency is not going to be valued. Abin da yake ta faruwa da mu kenan. So ina ake tafiya? Web 3. Ya ake tafiya web 3 ɗin? Ana so a ɗauke maka dukkan wani abu da zaka mu'amalanci ciniki ko siyayya, ya kasance duk a can wancan duniyar zaka iya yi. Sai aka ce maka a'a, wannan abin da ka yi zai zo ko ka siya zai zo har gidanka ya tadda kai. Misali ɗaya, yanzu ga Temu nan wanda zaka ga Sarkin Yaƙi yana ma mutane bayani a kai. Duk wanda zaka wuce ka ce ina ne ofishin Temu a Kano, zai gaya maka bai sani ba. But is an entrepreneurial idea da ka kasance middleman with a smart innovated thinking da kake making huge amount of money. This is what Amazon yake yi. Ba ruwan shi.
Zai karɓo kaya daga kamfani ne ya ɗora akan platform ɗin shi kawai, a watsa talla, mutane suna so a kai musu ga aje su biya su siya, sannan abin ya reaching ɗinsu in any region a duniya, in any destinations da suke a duniya. You understand? So haka duk wani kuɗi da ya shiga platform ɗin da za a yi amfani da shi, ya kasance za a iya biyan shi the payment gateway kamar irin su Apple, Google, ga sunan bululu. So are you ever ready to learn from the critical moment ɗin da muka tsinci kai a ciki yanzu? Saboda without versatility, kana ji, if you are not versatile in life, za a ci ka da yaƙi. In kai ya kasance ba neutral ba ne, ana ji kaifi ɗaya ne, a wane na wane kaifi ɗaya ne, shi bai son tsokana ne. So duk inda aka tsokane ka, me za ka yi? Za ka fusata. To za yi amfani da wannan weak point ɗin naka ne sai a cutar da kai. A'a, ai komin dare wane sai ya sha fura. So za yi amfani da wannan soyayyar ka da furan ne a cutar da kai. Kai wane mayen kuɗi ne. Za yi amfani da wannan maitan na kuɗin a cutar da kai. You understand? So me ya kamata ka yi? Build value to your heart. Make it strong. If your heart is valued, you are going to add value to your life living. If your life living is valued, you are going to add value to your asset. If your asset is valued, you are not going to sell it anyhow and mistemper it. Ba za ka taɓa yin wasa da shi ba. Saboda you know what is in your hand. Ka san abin da yake hannunka. But a wannan sauyin da ake yi, in baka tsaya ka yi positioning kanka in a straight way, little more for you to understand ba. Wallahi my brother and sisters, ban san ranar da mutane za su fahimci hakan ba kuma. So menene mafita na da naka duka? Abin da ya kamata mu fara kallo ke. So issues kamar ita America yanzu da take nuna tafi ƙarfin kowa, har ta sa ƙasashe sama kusan da 100 sun yi kuka, sun je sun tsuguna sun faɗa a gabanta. To yanzu ne za ta ƙara saka manipulation ɗin da ta saka lokacin da take so a karɓi dala a duniya. Shi sa na ce maka interest ɗinta ne. Shi sa na ce maka Donald Trump, mafi yawancin manyan elites ɗin America sun san da hakan zai faru, sun sani. So everything da za ka je ka kalla yana buƙatan natsuwarka, sai ka kalli to menene, to tunda wannan annoban ya zo, me zan iya yi in gyara? Sai ka fara sa haƙuri a kan layi. Yes. So me ya kamata mutanenmu su kalla? Sai su kalla, su koma baya su kalla ƙarfin tattalin arziki shi yake ba da ƙarfin soji, ƙarfin yaƙi, ƙarfin kaza, ƙarfin kaza. You understand? So Allah dai ya datar da mu. Amma akwai abubuwa mabambanta waɗanda ya kamata mutanenmu su fahimci abin ta inda za mu iya gani kuma mu kiyaye kanmu a kai. Yanzu insha Allah gobe, tunda na samu lafiya na ji sauƙi, zan yi mana update akan corruption. Corruption da Hausa yana ɗaukar menene? Cin hanci. Shin me corruption yake iya haifarwa? Shin wane irin hali ake faɗawa? Shin su waye ɓarayi? Shin wanda ya ɗauki bindiga ne ko a'a wanda ya ɗauki bakin biro? Shin su waye asalin masu kishin ƙasa? Shin su waye masu kishin al'ummansu? Shin menene yake janyo gurɓatacciyar tafiyar da take revealing corruption a lungu da saƙon ƙasashen Afirka? Menene? So insha Allah ina nan gobe zan yi voice gundari akan corruption. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.